Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, wata sabuwa. Shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Muhammad Adam Dokoro ya fito ya bayyana wa duniya cewa malaman addinin Musulunci wa malaman da suka je fadar shugaban ƙasa suka tattauna da shi akan matsalar da take damun al'ummar Najeriya na tsananin rayuwa da rashin zaman lafiya a wasu sassa daban-daban na arewacin Najeriya. Shehin malamin ya bayyana cewa wa'annan malamai ba su je sun gaya wa shugaban ƙasa abin da ya dace ba, saboda haka zuwan su fadar shugaban ƙasa ba ta yi wani amfani ba. Inda shehin malamin ya ƙara da cewa abubuwan da al'umma suke so malaman nan su je da shi su gaya wa shugaban ƙasa, ba shi suka gaya wa shugaban ƙasa ba. Sun je sun yi magana da shugaban ƙasa kawai, shugaban ƙasa ya fito ya gaya musu ra'ayinsa kawai sun taso. Wanda su mu yanzu al'ummar Najeriya ba wai ra'ayin shugaban ƙasa suke buƙatar su ji ba, kawai su ra'ayinsa suke so su gaya wa shugaban ƙasa na abubuwa guda biyar wanda dole ake al'ummar Najeriya suke buƙata a yi su. Saboda shugaban ƙasa ai tun da farko ya faɗi ra'ayinsa kuma sun ga ra'ayinsa bai yi amfani ba, sai wahala aka shiga. Saboda haka ga ra'ayoyi guda biyar wanda su ne malaman nan ya kamata lallai su gaya wa shugaban ƙasa a yi su idan ana so a zauna lafiya. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da shehin malamin a ji cikakken bayanansa da abubuwa guda biyar wanda ya zayyano, ce dole wa'annan abubuwan ya kamata malamai su gaya shugaban ƙasa ya yi su kawai, ba wani abu ba. A yi sauraro da kallo lafiya.
Mun ji an ce wata tawaga ta je ta ga shugaban ƙasa, kuma suna ta gaya wa mutane a yi haƙuri. Yanzu da Allah abin da kuka ɗauko kenan daga wajen shugaban ƙasa, kawai a yi haƙuri. Kuma yanzu kawai shikenan sai ku je wajen shugaban ƙasa, kawai shikenan ya ba ku tsare-tsarensa. Mu ne fa muke da kuka. Shugaban ƙasa ya kamata a gaya masa kawai cikin abubuwa guda biyar ya aiwatar. Ba wani bayani, kawai mun zo ne abubuwa guda biyar sun gallabi 'yan ƙasa ka yi, ba tsare-tsaren ka muke nema ba, ina ruwanmu da tsarinka? Tsarinka ka ai mun gani ya wahalar da mu. A tsarinka ya wahalar da mu. Don me za ka zo ka gaya mana tsarin shugaban ƙasa? Wani tsari zai gaya mana yanzu? Ba tsarin da za ka zo ka gaya mana. Talakawa suna wahala. Shugaban ƙasa ko ofis baka shiga ba kace ka cire tallafi, ka dawo da shi. Ɗaya kenan da abin da za a gaya masa wallah. Ka cire tallafi ko ofis baka shiga ba, ba 'yan majalisan da suka baka baya, kai kadai kai wannan. Mun ganka. Ka ce subsidy has gone, kawai ka juya baya. Akai ba wani Allahu akbar. Ba Allahu akbar da za ka yi. Yawa. Wannan shi ya kawo mu, ka dawo da shi. Na biyu, ka dawo da tallafin wutar lantarki domin al'ummar ka su samu sauƙi. Wannan shi ya kawo mu. Na uku, maganar dala, ku san yadda za ku mayar da naira ta zama tana da daraja don abin da za a sayo mana ya sauƙi. Tunda da dala ake sayan kayan waje ko? To a san yadda za a dawo da shi. Na uku kenan. Wannan shine saƙon da muka zo da shi. Na huɗu, insecurity, manoma sun kasa noma a wasu jihohi saboda babu security. Muna son a bar talakawa su yi noma. Wannan abu na huɗu kenan. Na biyar, in kaga dama shine za mu baka zabi, amma waɗannan tilas ne. Tilas ka yi su. Saboda kana mulki dan ƴan ƙasa ne, ba wai dan kanka ba. Shugaban ƙasa dan ƴan ƙasa kake mulki, ba wai dan kanka ba ne. Na biyar wanda in kaga dama ka yi shine a buɗe boda a shigo da abinci. In kuma ba za a yi ba, to a wadata manoma da taki kyauta a cikin ƙasar. Wannan ya kamata tawagar su je su faɗa.
Ko gana ganin ba shi ba ne? To amma an zo ana ta yi mutane wani abu daban. Shugaban ƙasa ya ba mu tsare-tsare, wani tsari bayan tsarinsa yana gara mu. Tsarin ka shugaban ƙasa yana gara mu. Ba ma buƙatar tsarin ka, muna buƙatar ka kalli 'yan ƙasa ka cire waɗannan abubuwa. A dawo da su, shine al'umma za ta samu sauƙi. Kuma ba a son mu faɗa. Ina yi kusan mutuwa. Na gara ma ku sani. A wani abu. Da gaske nake gaya maka. Ai ta wani magabaci ne, ya ce tun da aka haife shi yake ƙyan ƙwanƙwasa ƙofar lahira. Ya ce ya san yanzu ya yi kusan isa, kuma an yi kusa a buɗe ƙofar. Za ka sake shekarun da kai a baya ne? A ba zai yi ba. Ba zai yi ba, kuma wallahi ma ya kamata ka nemi tsari in dai za ka sake maimaita shekaru da na yi a baya zan sake maimaita su, ya kamata in nemi tsari a gurin Allah. Kar ya kai ni wannan lokacin. Me za ka ɗauka? Kai ne kake gudun shekaru, in za ka rage ka ƙara mu wallahi. Rage naka ka ƙaro mu. Kuma su hana ka mutuwa in ka rage. Saboda haka ba ma son yaudara. A yi gaskiya kawai. A faɗa ta Sa'adu Zungur. In za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ja maka ta biya. Manzo Allah ya ce, wala ana Allahu sarik. Allah ya la'anci ɓarawo. Ɓarawo mai satar kayan mutane. Allah ya la'ance shi. Na 30, wala ana man sabba sahaba. Allah ya tsine ma wanda zai zagi sahabbai. Kowaye kowaye ya zagi sahabin annabi, Allah ya tsine masa albarka. Ko da wasa ka kuskura ka buɗe baki ka la'anci wani, ka zagi wani sahabi, to Allah ya tsine ma albarka. Saboda sahabban manzo Allah zaɓen su Allah annabi cewa inna Allah qad ikhtarani, Allah ya zaɓe ni, wa ikhtara li as-sahaba, ya zaba mun sahabbai.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin Musulunci wato Sheikh Muhammad Adam Dokoro kenan aka saurara a yayin da ya fito ya ƙalubalanci manyan malaman da suka je suka gana da shugaban ƙasa akan abubuwan da yake faruwa na matsin rayuwa a Najeriya. An ji yacca shehin malamin ya zayyano abubuwa guda biyar wanda su ne al'ummar Najeriya suke buƙatar lallai shugaban ƙasa ya fito ya yi su, ba wai kawai ya gaya wa malamai ra'ayinsa su taso su zo su yi wa al'umma bayani cewa shugaban ƙasa ya faɗi ra'ayoyinsa ba. Wannan duk bai yi ba. Lallai shugaban ƙasa ya fito ya abin da ya kamata, ya gudanar da abubuwan nan guda biyar wanda su ne za su sa a samu zaman lafiya. Ra'ayinsa da ya faɗa tun farko, ai ya fito ya faɗi ra'ayinsa, wanda na ra'ayin nasa da ya faɗa su suka ƙara cilla mutane cikin halin ha'ula'i, halin kakanikayi da ake ciki yanzu. Saboda haka yanzu 'yan ƙasa ba sa buƙatar wani ra'ayin shugaban ƙasa, ga ra'ayinsu na abubuwa guda biyar wanda zai gudanar. In dai ya gudanar da su shine za a samu zaman lafiya. To ya rabbul alamin, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya a Najeriya gaba ɗaya. Ya rabbul alamin, ka kawo mana sauƙin wannan tsadar rayuwa da abubuwan da suke faruwa na tashin hankali a wasu sassa daban-daban na ƙauyukan Najeriya wanda manoma suke kasa noma, 'yan bandit kidnapping, Boko Haram suka addabi mutane. Ya rabbul alamin, ka kawo mana ƙarshen wannan abubuwa, ka kawo mana ɗauki, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.